Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Sun gaisa da malam a cikin girmamawa kamar kullum, inda malam ɗin yake tambayar shi lafiya wayar shi a kashe haka yau. Murmushi ya duk da yana ƙoƙarin tausasa zuciyar shi a lokacin. Malam ya ci gaba da cewa, na bugo waya ne in maka albishir ɗin mun samu ƙaruwa yau ɗin nan da maraicen nan. Mun samu ɗa namiji lafiyayye da shi kyakkyawa kamar ubansa. Ma'ana dai matarka Binatu Allah ya sauke ta yau ɗin nan ta haihu lafiya. Yaron ma lafiya yake. Alhamdulillah ya furta a fili tare da cewa malam cikin ɗan kiɗimewa, Minatun dai tana lafiya ko ita da bebin? Malam ya ce lafiya ƙalau suke don har sun huta yanzun na bar su a kwance a ɗakin Dije. Wani irin nannauyan ajiyar zuciya Yaya Abubakar ya sauke yayin da ya ji abin da Malam Tsoho ya ce mai. Ya ce Malam, Allah ya raya mana Muhammad Buhari. Malam ya ce amin ya Allah, takwarana sunan da kake son saka mishi kenan? Ya ce i malam, domin ni ma na rama irin karar da aka yi min a baya aka sa min sunanka. Murmushi Malam Tsoho ya yi don jin daɗin abin da jikan nashi ya aiwatar a kan mahaifin shi. Amma don Allah malam, gobe idan Allah ya kai mu a yi ƙoƙari a kai su asibiti don a duba lafiyarsu. Cikin wasan jika da kaka malam ke cewa kai Bature, bayan an haihu a gida lafiya, me zai sa kuma a ce za a tafi asibiti a yanzun? Malam Tsoho ya gyara murya don jin Yaya Abubakar ya shiru alamar ya ji kunyar zancen. Malam Tsoho ya ce, ai ina da niyyar hakan mai suna. Dama dole ne mu kai su don a yi musu 'yar rigakafi insha Allahu. Yaya Abubakar ne ya katse zancen da cewa malam, zan kira ka anjima domin an fara kiran sallar magrib a nan yanzun haka. Ikon Allah, in ji malam ya ce mu ko ka ga a nan akwai sauran lokaci sosai kafin sallah. Yaya Abubakar ya ce malam, idan na koma gida zan kira ka anjima insha Allahu. Sun rabu a cikin jin daɗi da annashuwa saboda kowannensu cike yake fam da farin ciki. Suna gama sallama da Malam Tsoho, don tsohon ya yi farin ciki sosai da jikan shi ya kasance daga cikin irin yaran da kowane gida ake alfahari da samun irinsu a duniya. Da haka a take Malam ya fara aiwatar da matsayin shi na kaka a gare mu don nuna farin cikin shi a gare mu baki ɗaya. A lokaci guda ya sa aka siyo mai naman 'yar daƙwalar kaza gasassa mai zafi ga yaji sai ƙamshi yake yi. Ina barcin gajiya a lokacin, don haka Mama Dije ta ce a bar ni har na tashi sai na ci. Jama'a sai barka suke ta faman shigowa cikin gidan. Malam ya yi farin ciki. Kowaccensu ta caɓa kwalliya kamar wasu masu zuwa gurin gasar fitar da gwanin kyau. Yanzu abin da suke shi ne kafin duk a ce Yaya Abubakar ya fito, dukkansu suna zaune kowacce sai ta shiga yin nata irin iyayen don burgewa. Anty Sadiya ce wacce bata damu da irin wannan abubuwan da suke yi ba, tamkar za su maida mijin a cikinsu don so. Yau ma kamar kullum Fatima ce ta yi nasarar samun fitowa da wuri yau, tana sanye cikin wani Swiss lace mai shining. An mai wrapper mai kyau, ɗinkin shi half gown. Don haka tana fitowa ta samu guri daidai gurin da mai gidan zai zauna. Ta zauna kasancewar ita ce da girki a ranar. Ba ta fi ko minti 5 da zama ba sai ga Salawatu ta fito cikin wasu material sky colour masu flowers farare. Ɗinkin siket da riga, kanta ya sha kitson attach, sai sheƙi yake yi. A hankali yake takowa daga matakalar benen wanda ya sha tiles sai sheƙi yake yi don goguwa da ya sha daga sabuwar 'yar aikinsu da take musu gyaran gida ita da Ramatu. Ganin shi tafe ya sa kowaccensu ta fara ɗan kikkimtsawa cikin style ba tare da 'yar uwarta ta sani ba. Sannu da fitowa suke mai yayin da yake zama a kan kujerar three-seaters da ke falon. Sai amsa gaisuwar suke yi tare da ɗan yi wa kowaccensu nata jinjinar a cikin style irin na maza. Fatima mai girki a ranar ta fara gabatar mai da abinci tare da ɗan kashe murya. Tana cewa yallaɓai, abinci fa yana jiran ka a dining. Bai tanka mata ba sai ƙoƙarin neman layin wayata da yake yi a lokacin. Sai dai wayar is switch off a lokacin. Ɗan guntun tsaki ya saki tare da fara neman layin Malam Tsoho a lokacin. Abin fa yana dining. Abinci fa yana dining na ce maka yallaɓai. Kada dare ya yi ba ka ci ba, ina zuwa mana. Ya ce ba tare da ya ɗago kanshi daga abin da yake yi ba a lokacin. Sai ji suka yi ya fara cewa hello malam, barka da wuni, yaya kuke? Ya kuma ka ji da baƙonka?
Jin sunan wanda ya ambata a waya ya sa kowannensu kiran Malam Tsoho da sunan da suke kiran shi da shi, wai ya ishe su. Anty Sadiya ta fito jikinta sanye da atamfar super wax mai ruwan brown colour. Ya sha ɗinki mai aikin design ɗin wuta a gaban rigar. Ta zauna tare da 'yar maƙalalliyar sallama ɗauke a bakinta tana cewa, "Ka dawo?" Bai tanka ba don waya yake yi a lokacin, saboda haka yake cewa a cikin waya, "Na kira lambar ta ban same ta ba yanzun nan. Ko wayar baya kusa da ita ne?" Jin abin da ya ce ya sa su gaba ɗaya mai da hankalinsu gare shi saboda sun fahimci cewa a kan mace yake zancen. Malam Tsoho ya ce mai, "Na shiga gurinsu yanzun nan da na shigo, na samu sun yi barci. Ko tun ɗazun. Shi dai jaririn ne na samu idon shi biyu yana kallon ƙwan fitila a sama." "Hmm," kawai Yaya Abubakar ya iya cewa. Dan jin me Malam Tsoho ya ce mai a lokacin. Ya tambaya da cewa, "Ita Minatu babu abin da ke damunta dai ko? Dan ka san a nan kafin ta tafi tana da likitan da yake duba ta, duk da dai a can ma Sokoton sun ce tana zuwa asibiti check up. Hakan ya sa yanzu ma da ta haihu nake son a duba lafiyarta a gani idan babu matsala." Malam ya ce, "Insha Allahu gobe da safe za a kai su a duba lafiyarsu ɗin kamar yadda ya dace." Gaba ɗaya fuskokinsu ya sauya izuwa mamaki. Don sam babu wacce ta yi zaton cewa cikin jikin Minatu ya isa haihuwa a lokacin. Yayin da zukatansu ya shiga wani ruɗani a lokaci guda, kowacce da irin abin da take ƙiyastawa a cikin ranta. Yayin da hankali kwance mai gidan ya ci gaba da wayar shi ba tare da duban yanayinsu ba. Jin call na shigo mishi ne haka lokacin ya sa shi yin sallama da Malam Tsoho wanda yake ta ba shi labari. Sai a lokacin da yake ƙoƙarin ɗaukar kiran Yaya Mustapha ne yake ɗan duban su yana cewa. Sai a lokacin da yake ƙoƙarin ɗaukar kiran Yaya Mustapha ne yake ɗan duban su yana cewa, daidai fuskar Sadiya, "Minatu ta haihu. Minatu ta haihu yau ɗazun nan da maraice aka bugo min waya ana faɗa min." Baki a tare Salawatu da Fatima gurin tambayar cewa mai ta haifa? Tamkar bai ci su ba ya ci gaba da wayar shi da ɗan uwan shi, inda a cikin wayar ne suka fahimci cewa Minatu fa ɗa namiji ta haifa. Dan sun ji yana cewa ɗan uwa, ka gane Mustapha? Don Allah gobe a kai su asibiti a tabbatar da cewa lafiyarta da na yaron is normal. Sai kuma cewar da ya yi, zan kira ka Mustapha zuwa anjima, akwai abin da nake son yau ɗin na yi. Akwai abin da nake son yau ɗin ka yi min insha Allah. Suna salama da Yaya Mustapha kiran 'yan uwa da abokan arziki ya fara shigowa daga wurin shi. Wanda hakan ya sa shi ɗaukar lokaci mai tsawo yana waya da jama'a a lokacin. Sai da ya ɗan rarrage Sadiya tana ta batun miƙewa don ita har yanzu al'amarinta sai a hankali. Yake cewa, idan Ramatu ta fito sai ki faɗa mata cewa an haihu don ta ji ta faɗa wa matar Lawan da sauran mutane. Daga gurin da Fatima take zaune wani irin haushi da takaicin masoyin nata take yi. Yau wato saboda ya samu haihuwa shi ne zai mata haka? Duk lokacin da ba ta a gurin Duk lokacin da ta ɓata lokaci a gurin girka mishi abinci, sai ya share ta haka sai faman waya yake yi abinsa. Yana annishuwar an mishi haihuwa abin shi. Ai kuwa yau za su haɗu don za ta gwada mai cewa ita fa mace ce mai jan aji, don ba ta ɗaukar raini a gaban kishiya ita. Muryar shi ta ji yana cewa, tea nake son sha yau kawai, ba zan iya cin abinci ba. Da sauri a cikin mamaki Salawatu da tun ɗazun ta yi zaman suma a zaune ta ɗago kai ta dube shi. A cikin mamakin jin yau ko abinci ba zai iya ci ba. Turƙa shi, ashe akwai magana kenan a gidan nan. Don dole ta miƙe tsaye ta san abin yi kafin ta ga takaici. Jaririn da aka haifa yau yau shi ne har ya shiga ran mai gidan haka tun ba a kai ko'ina ba, bai ga yaron ba amma yake irin wannan ɗokin haka. Wataƙila ma bebin ba wani kyau gare shi ba yake irin wannan haukar haka. Kai amma dai abin ɗa da mahaifi duk yanda yake za ka ga ai bai damu ba a ranshi, yana son abin shi. Haka nan best solution shi ne ita ma kawai ta tirza ta samu ciki a gidan nan. Zaune take sai tunani take yi kala-kala a gurin don abin ya bala'in girgiza mata zuciya. A ce wai har Minatu ta yi ciki ta haihu haka? A cikin barci wanda ban san lokacin da ya kwashe ni ba nake jin muryar Yaya Mustapha sama-sama suna magana da Mama Dije.
A hankali na buɗe idona sai nake jin muryar shi yana cewa, ita Minatu barci take yi ne? Ta ce ai dole ta yi barcin gajiya, yau Allah ya sauke ta lafiya. Zama da ciki ba wasa ba ne. Ya ce ga shi ko Abubakar ya turo ni ne wannan yaron addu'a kamar yadda ya umarce ni. A hankali na ƙara buɗe idona na ce cikin murya mai sanyi, ina wuni yaya? Ya amsa da cewa kin tashi Mina? Barkanmu da arziki fa. Kuna dai lafiya ko ba kya jin komai? Na amsa a hankali da cewa alhamdulillah yaya. Daidai lokacin da aka miƙa mashi ɗan yake cewa tare da ɗan juyowa gurin da nake kwance yana ce min, Abubakar ya ce na zo ne ma yaron nan addu'a a yau ɗin nan kafin gobe, hakan ya sa ni shigowa yanzu. Ɗan lumshe idona ne tare da cewa, kai haba yaya, ni ina ruwana kuma da zancen ku. Yayin da na juya na ba su baya inda yaya Mustapha ya fara yi wa addu'a kamar haka. Huɗuba ya yi masa inda ya karanto Bismillah da kuma Fatiha da sauran addu'ar da take gabata. Yana idarwa, yana wannan addu'a a daidai kunnuwan dama na ɗan jaririn ta yadda nake iya jiyo shi daga gurin da nake a kwance. Yana idarwa ya miƙa wa Mama Dije yaron yana cewa Allah ya raya mana, ya shirya mana, ya sa albarka duniya da lahira, Allah ya sa daɗin musulmi ne. Ina jin Mama Dije tana cewa amin a lokacin da ni ma na karɓa da fatan amin ɗin a cikin raina. Ya ce wa Mama Dije idan Allah ya kai mu gobe zan dawo insha Allahu akwai abin da zan yi mai. Ya mana sai da safe tare da ɗan taɓa barkwanci wa 'yan tsofaffin matan da ake wasan jika da su. Yana fita abin da ya fara faɗo min a rai shi ne rabuwarmu na ƙarshe da Yaya Abubakar. Inda cikin rikicinmu nake ce mai idan ma har wani abu yake so, ai ya kamata ya yi ya umarci Yaya Mustapha ko Yaya Suleiman ko Yaya Sa'adu. Duk ɗiyar gidanmu ne kuma mai gidanta ne ba wai wani kuma magidanta ne ba wai wani bare ba. Ba wai wani bare can daban ba wai Aliyu. Ina gani shi ne dalilin da ya sa yau ya umarci Yaya Mustapha da ya zo ya yi wa yaron wannan addu'ar da kanshi. Ɗan murmushi na saki a fuskata ina cewa ai naka sai naka. Naka sai na gurin wuya. Dan Aliyun da yake gani akwai inda ba zai dace a ce komai shi zai aiwatar ba a kanmu. Ko a da can baya ma da babu aure tsakanin shi da Fatima, balle yanzu da take zaman kishiya a gare mu. Dan ya san cewa idan shi ya turo ba zan yarda ba ya taɓa yaron nan irin yadda yake ganin take-take na a kan Aliyu. A take na ji wani irin son mijina ya shige ni lokaci guda, ba don komai ba sai don duk irin shawarar da zan ba shi. Idan har ya yi nazari ya ga cewa ta alheri ce to zai bi wannan shawarar. Ga shi yau da kanshi ya umarci Yaya Mustapha da ya zo ya yi wa ɗanshi huɗuba. Mutumin da da can baya babu ko ga maciji a tsakaninsu. Saboda aƙidar iyayensu da suke bi za ka ce ba kaka guda ta haifi iyayensu ba. Ajiyar zuciya na sauke tare da yin hamdala don ganin cewa wannan gabar da ke a tsakanin iyayenmu ɗiyarsu sun fara kawar da shi. A haka har barci ya kwashe ni ban sani ba. Sai dai kuma zuwa dare can sai barci ya ƙaurace wa idona. Dole ina ganin Mama Dije wacce ta ja ɗan jaririn a kusa da jikinta suna ta kwasar barci abinsu. Muryar Malam Tsoho ya ɗan farkar da ni daga barcin da ya kwashe ni da asuba. Na ji yana cewa Mama Dije, yaya da dare ya yi kuka? Ko kuwa lafiya lau Malam, babu matsalar komai. A raina na ce ai dole ki ce haka tunda ke kin samu barcinki. Babu ko farkawa. Wanka ne tun da ɗan sauran duhu a cewar Mama Dije. Wai a wannan lokacin ya fi daɗi. Bayan na fito na samu an kawo min kunu mai zafi a wani kwaf ɗin silba sai siraci yake yi. Mama ce mai cewa ki kafa kai da sauri ki shanye wannan kunun duka Minatu. Cikin sauri na ɗago kaina na dubi kunun na dube ta ita ma wannan kunun mai yawa haka za a ce wai na shanye shi duka a cikina. Ina saka riga na zauna a bakin 'yar kujerar ɗaki na ɗauki kwaf ɗin kamar yadda Mama Sa'a ta umarce ni. Na kafa kai don ta ce min wai ba a sha da ludayi dai zai yi sanyi. Ina sha ina rintse idona tare da tausayin kaina da kaina. Ga zafi ga ɗan yaji duk a bakina ina ƙonewa. Dole kuma nake daurewa ina ci gaba da sha haka nan. Ina gama shan kunun sai ga Mama. Sai ga Mama Abu ɗauke da wani kwanon silba sabo ta shigo ɗakin sai faman sannu da aiki ake mata. Tana cewa Mama Dije, idan na gama ga miya nan wanda zan ɗiga shi.
Maganar Anty Amarya ne ya faɗo min a rai na zancen miyar da ta yi min inda aka shigo ɗauke da kwanon tuwo again. Ban da damar in musa cewa na ƙoshi, dole ina kallo aka jawo plate aka zuba min a cikin shi. Ganin yadda ake ta zuba min abinci da yawa wai duk ni zan ci, ban san lokacin da na ce don Allah a bar shi haka. Wallahi ko yanzu a ƙoshe nake. Wannan ɗan abincin za ki ce kin ƙoshi Minat? Ai kawai buɗe ciki za ki yi ki ta zubawa. Zaune suke gaba ɗayansu a ɗakin mahaifiyarsu sai hira suke yi kowa da abin da yake faɗi. Anty Safiya wacce fitowarta kenan daga fat ɗin Malam Tsoho gurinmu ta zo ta sami ‘yan uwanta a ɗakin mahaifiyarsu. Nan ta shiga yabon irin kamar da jariri ya da mahaifinshi, take ran Mama Ladi ya ɓaci. Da tsawa ta katse Safiya da cewa to uwar 'yan tsurku. Kowa ya yi ta ya gani babu wanda ya ce ƙalallahu sai ke faɗi ba a tambaye ki ba. Mama, saboda kawai na faɗi gaskiya, ai dan na ga kamar su ya ɓaci ne da yaya Abubakar shi ya sa na faɗi. Idonki ne ya gwada miki hakan amma in ba ke ba ni kam ban ji wanda ya ce hakan ba. Sai babbar 'yar take cewa ai ko gaskiya Safiya ne wallahi kamar su yayi yawa da mai sunan Malam. Dama ba wani faɗa ne da Yaya Maimuna ba gurin Mama kasancewar ta 'yar fari kuma ba ta da komai a ƙauye take aure ita. Wallahi kada in ƙara jin wannan zancen har wani ya ajiye ya ji daɗin faɗi a gabansu. To ke innan mu hala me kike nufi ne wai? Na ga dai wannan ɗan ɗan Yaya Abubakar ne. Shi ya yi cikin, to me ya kawo wani zancen cewa a bar danganta shi da shi? Ke wallahi a hirɗinki ba na son maganar banza maganar wofi. An ce muku ban da hankali ne? Minatu wacce ke zaune a Sokoto shi kuma yana Abuja. Salati Anty Safiya ta sa tare da saurin duban hanyar shigowa fat ɗin sai kuma ta leƙa fat ɗin Mama Sa'a ta ji ko tana kusa. Cikin tausa murya ta ce innan mu wallahi bari kada wannan magana ta fita ko nan da can wallahi. Don wannan zance na kawo mana ɓacin rai gaba ɗayanmu. Don ko shi uban ɗan wallahi tallahi za a ji ku da shi inna. Jininki, jininki za ki yi wa sharri irin haka a cikin babban gida irin wannan? Wallahi a bar zancen nan a nan tun rai ba su ɓaci ba. Za ta yi magana Anty Mariya ta katse ta da cewa innanmu na faɗa miki tun wuri in rai ya ɓaci hankali ke biɗo shi. Ɓacin rai ya sa ki ɓarna, kar ɓacin rai ya sa ki ɓarna ga jikanki. Don Allah ki bari, kar ki je zancen nan ya fita har gari ya ɗauka. Don Allah inna ki bari kawai. Ganin duk yaranta ba su goyi bayanta ba kuma suna ba ta rashin gaskiya ya sa ta yin shiru. Anty Mariya ta ce, ai na so in kawo shi, Dije ta ce min wai malam ya ce kada a fita da shi ko'ina sai an yi suna. Hakan ya ƙara tunzura mama ta fara yin sababi da jidalin cewa ita da ɗanta amma ana gwada mata fin ƙarfi a al'amarin shi. Duk wani abu mai sunan malam sai a yi ta shige mata gaba a kan shi, ita yanzu ta gaji da haƙurin hakan, ba za ta ƙara yarda ba. Anty Samira ta shigo goye da goyonta a baya tana cewa ashe duk kun riga ni ganin baby kai amma wannan yaro kamar yaya Abubakar ya kaki, ke har 'yan yatsun shi wallahi duk na ubansa ne. Wani irin turɓune fuska Mama Ladi ta yi, don inda tana iyawa da ta ci musu mutunci don kada su ƙara faɗin haka a gabanta. Kafin a yi wani zance sai ga wayar yaya Abubakar a wayar Anty Safiya cikin murna ta ɗauka tana cewa Baban Jego, Baban Jego. Ya ce, Safiya ya kuke ya gida da jama'a? Ta ce duk lafiya ƙalau yayana. Ya ce dama na kira ki ne in ce duk abin da ya kamata a yi yadda ake yi a al'ada sai ki faɗa min mu yi magana da Mustapha. Sai ki gaya min mun yi magana da Mustapha jiya da daddare ya ce yau idan kin shigo zai gan ki. Ku yi magana a kai. Ta ce yanzu haka ma ina cikin gidanmu ga mu nan gaba ɗayanmu har innanmu zaune. Ya ce ok kina kusa da mama kenan ko? Ta ce ga ta yayin da take miƙa wa Mama Ladi waya a hannunta. Ta karɓa tare da wani yatsune fuska tamkar Abubakar ɗin yana a gabanta. Sama-sama suka gaisa da shi ba tare da wani dogon magana ba. Ganin cewa ita ba ta yi mai murna ba, ya sa shi gane cewa ba ta yi farin ciki ba da wannan haihuwar da aka yi mai. Ya ce mama, barkanmu fa da haihuwa, Minatu Allah ya raya ya sa daɗin musulmi ne. Amin ta ce cikin wani irin murya ƙasa-ƙasa, babu nuna farin ciki a tare da ita. Ya ce a bawa Safiya waya bayan ya gaisa da dukkan 'yan uwan shi, sun mashi barka. Abin da ya wanke mai ɓacin ran mahaifiyar shi kenan tun da ya ji 'yan uwan shi na ta murna suna mai raha a cikin jin daɗi da so da ƙauna irin ta 'yan uwantaka.
Bayan ta karɓi wayar ne yake ce mata duk shawarar da ya dace su yi kafin ta ga Yaya Mustapha ɗin. Bayan ta kashe wayar ne ta ƙara musu bayanin yadda suka yi da Yaya Abubakar a kan zancen abin da ya kamata su yi. Anty Mariya ce ta fara magana da cewa gaskiya ice ya kamata a ce an kawo tun da safe, tun da shi ne jego. Zumbur Mama ta ce wani irin ice kuma? Ba gidana ba duka sai a kawo wani ice can kuma? Ba gida ne ba duka sai a kawo wani ice can kuma? Har suna haɗa baki wurin cewa haba mama ko gida ne fa ai aikin shi ne ya kawo ice. Safiya ta ce sai gero da kayan yaji ko da sukari da kayan shayi tunda yana da halinsu. Samira wacce ke tsaye tana jijjiga ɗan da yake goye a bayanta. Yana mutsiniya ta ce sai abin kauri, sai abin ƙauri ko in an yi kwana 3. Ai ko a cikin masifa mama ta yo kanta da faɗa tana cewa tunda ba ku san ciwon kanku ba shi ne har za ku yi irin wannan lissafin haka ga ɗan uwanku. Innanmu, amma na ga ko mu muka haihu ana kawo miki irin wannan abubuwan da muka lissafa ko? Ta ce don kun haihu an kawo min fa, ita ba gida ba ne dole ne aka ce sai an yi su. Mafarin a kashe musu jiki, mafarin a kashe musu jiki su me gare su me za su kawo wa? Iyaka su ce za su yi, ai duk gida ne ba sai an yi komai ba. Ikon Allah, in ji Anty Maimuna, wacce duk zancen da ake yi ba ta ce komai ba. Don ta san ba ta da wani fawa gurin mahaifiyar tasu tunda ba ta da komai ita. Ta ce haba inna, wannan abu fa duk yi wa kai ne da Minatin da shi mai sunan Malam duk guda ne ai ko? Haba ina wuta mama ta saka wannan baiwar Allah da ta faɗa haka cewa duk guda muke ni da yayana. Nan ta shiga sakin magana a cikin masifa da jidali tana cewa ɗiyarta ita fa ba ta yarda a zo a kashe ma wa'innan matsiyatan mutanen kuɗi ba. Su zo komai ba su kashe, su zo komai ba su kashe wa su zo ba abin da za su kashe wa mutane. Don tun yanzu ban ga komai da suka ajiye wanda za su fitar wa mutane kunyarta ba a ɓangarensu. Mama duk yadda aka yi mana ko ita sai an mata tunda duk guda muke. Shi wai zai ba da kuɗin da za a yi hidimar ba uban ɗan ba ne ba. Yaya Abubakar zai bayar kuma shi ne ya haifi ɗanshi. Don ya kashe ma ɗanshi kuɗi. Don Allah ku yi komai kada ku rage ga duk abin da ya je ya so za a yi ma iyalan shi. Daga haka ta sa kai zuwa waje abinta tana ɗan jijjiga goyon da tana ɗan jujjuya goyonta. Samira ce mai wannan maganar. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.